Tofa labari da ɗumi-ɗumin shi, kuna ina 'yan Nijar, kuna ina 'yan Najeriya, ku kashe kunne da kyau ku saurari abin da yake faruwa a duniya. A halin yanzu duk inda ka karaɗa a cikin kafofin yada labarai na Turawa, ba irin zancen da ya sha musu kai, ba irin zancen da suke yi kamar Niger, Niger, Mali, Burkina Faso. Irin waɗannan zantukan kawai Turawa ke yi, saboda waɗannan ƙasashe guda uku na Liptako Gurma sun tayar wa Turawa da hankali, sun rikita wa Turawa da lissafi. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. A cikin gida aka ce bayan wata tiyama, bayan tiyama akwai wata caca. To a cikin gida muna da wasu bara gurbi waɗanda ba su son ci gaban al'ummansu, waɗanda su ba al'ummansu ne gabansu ba, kansu ne da 'ya'yansu shine gabansu. Mu dawo baya, kar mu manta jama'a, tun lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar a ranar 26 ga watan Yuli, a wannan lokacin aka sa wa Nijar takunkumin da duniya ba ƙasar da aka taɓa samun irin wannan takunkumi. Ana tunanin cewa Nijar ba za ta wuce sati ɗaya ba, sai gashi mun shiga cikin wata na huɗu. Duk da takunkumin da aka samu Nijar na zalunci da kuma azzalumai mutane 'yan Afirka, 'yan kusa, 'yan gida, suna iya ƙoƙarin su don su ga sun tarwatsa mana al'umma, amma hakan Allah bai ba su nasara ba. Wannan abin ya ƙara ba Turawa mamaki, ya ƙara tayar wa Turawa da hankali. Wata barazana ta gaba, a lokacin 2015, shekara ta 2015, 'yan gudun hijira daga Nijar, daga Mali, daga Burkina, Najeriya, Togo, Benin, dai duk inda suke a Afirka, babu hanyar da suke da ita mafi sauƙi ta shiga Turai kamar daga Nijar zuwa Libya su ketara cikin sauƙi su je. Aka san yadda za a yi, aka wanke ma waɗancan magabata na wancan lokacin ƙwaƙwalwa, aka ba su daman da za su koma riƙe duk wani bakon haure, ana riƙe shi. A halin yanzu General de Brigade ɗan baiwa Abdulrahman Tchiani ya ɗage wannan shegiyar doka. Wannan abin ya tayar wa Turawa da hankali, saboda su waɗannan Turawan, musamman ma ƙasar Faransa, ba su da arzikin komai, daidai da gawai ƙasar Faransa ba ta da shi. Arziki dai Allah bai bata ba illa ruwa, sai ilimi na cuta da handama da babakere da sa al'umma su kashe kansu da yaƙi da ta'addanci. Wannan ilimin kam suna da shi Turawan Faransa. Tun lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, ƙasar Faransa ba irin yadda ba ta yi ba domin ƙungiyar ECOWAS ta kama ƙasar Nijar hari. Shugaban ne daga cikin ƙasar Najeriya, Allah ya saka muku da alkhairi. Vive le Nigeria! Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wanda baya son Najeriya, duk wanda baya son ci gaban al'ummar Najeriya, Allah ka saita shi. Idan bai saituwa, Allah ka fi mu sanin abin da ya fi cancanta gare shi, Allah kai hakan da shi. Wasu mutane suna ganin cewa duk ƙoƙarin da ƙasar Faransa take yi ba dan komai ba ne ba dan ta kwato Bazoum daga cikin hannun maza da yake a riƙe. To kun kwana kun bar tunanin ku a inda kuka yi bacci. Ƙasar Faransa fa ita ba ta ne na komai ba gare ta illa na ta samu abin da take samu, saboda ƙasar Faransa a ƙarƙashin Niger tana ba manya-manyan ƙasashe wuta, tana ƙera nukiliya, tana da makamashin nukiliya, tana da wannan masana'anta a cikin ƙasar Faransa. Duk wani uranium da kasa yana fita a Niger, ƙasar Faransa ita ce take shugabancin saida shi. Yanzu da maganganu suke nan ga fitowa, ana cewa yadda na ji wasu maganganu suna fitowa, ban tabbatar ba. Ku dibi a wancan lokaci ana cewa Niger ita ce ta uku, ita ce ta huɗu gaba a yau baya. Amma yanzu yadda wata jita-jita take yawo cewa Niger ita ce a cikin duniya take kashi 60 cikin 100 na uranium. Wai wani irin arziki ne da ƙasar Niger wanda amma kowane lokaci idan ka zo ana bayani sai dai ka ji an ce Niger mafi talaucin ƙasa, mafi talauci a cikin ƙasashen Afirka. Ku ji wani abin ban mamaki da abin lissafi. Yanzu a halin da muke yanzu, uranium ya ƙara kuɗin da a duk tun da ake a duniya bai taɓa ƙara irin waɗannan kuɗi ba. Wannan ba abin mamaki ba ne ba jama'a? To babban abin da zai ƙara baka mamaki ɗan uwa shine kamar haka: kasancewa ƙasar Faransa da ƙasashen Turawa sun haukace akan waɗannan ƙasashe namu na Afirka, sun rasa yadda za su yi da mu. Lokacin sun zo da aka juyin mulki sun sa muna ƙabilanci, Allah bai sa wannan ƙabilancin yayi ba. Sun yi ba 'yan ta'addan makamai, Allah bai sa 'yan ta'addan sun cimma burinsu. Daga cikin gida ma a Nijar an yi ba wasu kuɗi domin su rikita mana lissafi, Allah bai kaddara hakan ya faru ba. Amma yanzu sun koma suna son dole sai sun sa mun yi yaƙi, mun yi tashin hankali tsakanin Nijar da Najeriya. Kar ku manta da Nijar da Najeriya uwa ɗaya na uba ɗaya, musamman ma ƙasar Arewa. Idan ka shigo yankin Arewa ba za ka bambanta ba, aure ya haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu, yaren.
Mu ɗaya, addinin mu ɗaya, abubuwa da dama sun haɗa mu iri ɗaya ne, amma an samu wani baragurbi daga cikinsu. Muna roƙon ya hayyu ya qayyum ya rabbi samawati wal ard, Allah kai muna maganin wannan mutanen. Gashi dai lokacin da aka yi juyin mulki a Niger, ƙungiyar ECOWAS ta ba da sharaɗi guda uku. Ta ce sharaɗi na farko, dole ne sojawa su ba da dama a zo a tattauna da su, sun ka ba da dama. Sharaɗi na biyu, dole ne su ba da lokaci, su ce za su yi wata 1 ko shekara 100, dole sai sun faɗi wannan lokacin da za su sauka daga mulki na riƙon ƙwarya domin a zo a dasa demokuraɗiyya. Suka faɗa suka ce ba za mu wuce shekara 3 ba. Tashoshin yaɗa labarai na Turawa suka zo suna ƙarerayi a duniya domin su sa muna a wancan lokacin da suke so su sa ƙabilanci. Suka ce an sa Bazoum a gidan kaso, baya da abinci, sabrona kaza, waye mutu waye taso. ECOWAS ta sa wannan sharaɗin cewa kuma sai an ba da dama domin a je a ga Bazoum. Aka ba da dama, amma duk da hakan takunkumin da aka samu Niger ba a cire shi ba, kuma yunwa ba ta kashe mu, saboda lokacin da aka samu na takunkumi ana cewa Niger ai ta ta kare, Niger za ta rugujewa, tunda an yi ƙoƙarin a zo a kawo mana hari. Allah bai karɓi hakan ba. Addu'a bayan Allah, talakawa, malamai, yara, maza da mata, 'yan Niger da 'yan Najeriya da sauran ƙasashe suka taya mu da addu'a, wannan burin na Turawa bai zo ba. Sai suka dawo suna farfagandan cewa ai yunwa za ta kashe mu, za a sa 'yan ƙasa 'yan Niger su taso su yi zanga-zanga ta yadda dole ne soja wannan ko suna so ko ba sa so sai sun aje wannan mulkin. Allah duk bai kaddari hakan ba. To yanzu wata sabuwar farfaganda da aka fito da ita, minista mai kula da harkokin waje na ƙasar Najeriya yanzu shine aka damƙa duk wani iskanci da renin wayo a cikin wannan al'amarin. Wai yanzu sun zo da sabon salo, dole ne wai kafin a ɗage ma Nijar takunkumi. Jama'a, ku saurari wani lissafin da duk duniya ba a taɓa yin shi ba. An sa muna takunkumin da duk duniya ba wata ƙasa da aka sama irin wannan takunkumin. Muka ɗauka muna nan ba mu mutu ba, kuma yanzu an zo a sa muna wata doka wadda duk duniya ba a taɓa samu wata ƙasa irin ta ba. Idan an sa a zo a koro muna bayani. Duk wani shugaban ƙasa da aka yi ma juyin mulki a duk inda yake a duniya, baka taɓa jin cewa wai kafin a ɗage ma ƙasar takunkumi dole sai an ba da wannan shugaban ƙasan, tsohon shugaban ƙasan, ga hannun wasu domin wai sannan a ɗage ma ƙasa takunkumi. An ce muku wai su Lamine Zeine, su General de Brigade Abdurrahman Tchiani mahaukata ne, ba su da lissafi. Ku Turawa da kai da minista mai kula da harkokin ƙasan waje na ƙasar Najeriya, kana tunanin cewa ba su da hankali ba ne ba? Ka je ka sake wanke kwakwalwarka, sun fi ka lissafi, sun kware a wajen ilimi, sun san aikin da suke yi. Ba su fito ba sai da suka shirya. Wai yanzu ana son a ba da Bazoum kenan, sai a fito, tunda Bazoum bai sanin da hannu ba, sai a fito a je a kama Niger hari, saboda da ya fita sai ya ce ai an zo ana son a min juyin mulki, a je a kai hari a kashe al'umma, tunda shi dama ba ƙasar ce gaban shi ba. To an yi walƙiya mun gano ku. Don haka kiran da muke wa al'ummar Nijar, maza da mata, da al'ummar ƙasar Najeriya, ya kamata mu yi ƙoƙari mu fito mu yi waye ma 'yan uwanmu da mutanenmu hankali domin su kula. Waɗannan Turawan ba san mu suke ba, suna son dole idan ba su sa aka yi ƙabilanci a Nijar ba, aka yi tashin hankali, to dole sai sun sa a Najeriya da Nijar mun zo mun yi cin junanmu, mun kashi kanmu, mun warware duk abin da yake tsakaninmu. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara bayyana muna da gaskiya a duk inda take. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Nijar da Najeriya, Burkina Faso, Mali da sauran ƙasashe na musulmi, Allah ka ɗaga muku albarkaci ƙasashenmu. Amma in Allah ya so ya yarda, ƙasashen Turawa tasu ta zo. Akwai bayanai da dama 'yan uwa, lokaci ne ba zai ishe mu ba.